Lokaci in ya zo, kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Ta yi fyaɗe ga ɗiyar wani, takana tasowa. Komai kayo shuka na sani za ka yo girbewa. La la la. Tarbiyya ta uwaye ce ko ta abokai, ku duba. Ta yi fyaɗe ga ɗiyar wani, takana tasowa. Komai kayo.
Da Allah. Me gida, ka haƙuri da Allah.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Sai mai gida.
Mai gida.
Ba da gaisuwa a gaida.
Wallahi, wallahi ba laifina bane.
Barka da hanya.
Ba kuskure na bane, da Allah ka yi haƙuri.
Abin da muke nema wajen ka ka sani. In ba so kake ka wahalar da kanka ba, kawai ka ba mu shi ka huta. Shi ne abin da zai fi maka alkhairi.
Mai gida, menene kake nema garin?
Ku yanzu yana gaban ku, kuna gabana, amma har yake tambayar me dalilin da ya sa muke bibiyar rayuwar shi.
Allah ya huci zuciyar oga, tuba muke, afuwa, afuwa.
Da Allah. Da Allah, da ku yi haƙuri. Wallahi Allah.
Ku dakata, ku dakata. Wannan somin taɓi ne. Ka gane ko?
Na gane, na gane.
Lokaci in ya zo, kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa.
Amma haka an san ko ni dan dan waye, duk garin gau da ko wanda nake tsoro ne. Shi wannan me yake nufi ne? Wannan ya ma rena man wayo. Kai baka ji, ashe mahaukaci ne.
Lokaci.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Muna tare da Alhaji Audu dan Mutuwa garin Kalgo. Alhaji Audu dan Mutuwa yana ba da magunguna ne da dama kamar haka: Maganin ciwon hanta, maganin hawan jini, maganin tarin huka, wanda Allah ya jarabta da ciwon siga. Zai ga Alhaji Audu dan Mutuwa, zai ba shi magani da izinin Allah, da ma duk wani ciwon da ke damun ka irin su basir, hawan jini da mi da mi duka, in Allah ya yarda idan ka garzayo ka tambayi Alhaji Audu dan Mutuwa, da izinin Allah zaka samu maganinka cikin sauƙi, zaka samu kuma waraka da izinin Allah. Sai ka taho. Za ku samu Alhaji Audu dan Mutuwa a nan garin Dan Sadau a daidai gidan Man Maslaha a cikin shagunan mu. Za ka samu Alhaji Audu dan Mutuwa a kowane lokaci insha Allah.
Lokaci in ya zo, kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa.
A wai wannan ba Sadiq bane? Kai Sadiq, zo nan.
Ko ta abokai, ku duba.
Dadi na
A lafiya lau, ina gajiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Dama ina neman ka kwana biyu, na neme ka ban gane ka ba.
To, Allah ya sa lafiya.
Daman Yusufa ne nake tambaya, kwana biyu, wajen sati 2 kenan da ya fita gida. Na yi neman shi ban gane shi ba. To sai na bincike, aka ce mana an gane ka tare da shi cikin mota.
Dadi, kuma ni aka ce maka?
Kwarai ko, kai aka gaya min, ba kai ne Sadiq ba?
Eh, haka ne gaskiya Dadi. To yanzu dai Dadi, ba magana ɓoye ɓoye. Yusuf yana Lagos. Tare da ni da shi muka je, amma na baro shi.
Lagos? Ta yaya za ka ce man yana Lagos, wanda ni na san ɗana Yusuf baya da yawace yawace? Ka ce man yana Lagos. Zan baka magana tun kafin ta kai mu inda baka so. Kwana 2 zan baka, duk inda ɗana yake ka dawo min da ɗana.
Haba Dadi. Shi fa ya ce man zai je, ba ni na ce ya zo mu je ba.
Ni na san ban da kowa Lagos, saboda haka babu wanda ya kai Yusuf Lagos, kai ka kai shi. Na baka kwana 2 kamar yadda na gaya maka a baya, ka dawo mana ɗana in dai kana son kai mun kyau tsakanin da ko wayar yaro na ba ta shiga daga fita gida. To shikenan.
Assalamu alaikum. Eh, ni ne. Barka da warhaka. Ana ba fulawa ruwa ne. Sanar da ƙoƙari, Allah ya taimaka. Don Allah, alƙali na cikin gidan ga? Shiga ciki. Ka ce mashi ya yi baki.
Ko ta abokai ku duba. Ta yi fyaɗe ga ɗiyar wani, takana tasowa. Komai kayo shuka na sani za ka yo girbewa.
Ok. Saboda amma mun gode.
La la la.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, ga wuri ku zauna.
Bismillah. Barka ka dai.
A sannun ku da zuwa.
Barka Alhaji.
Alhaji Kabiru, kuma kai ne gidan nawa?
To Allah ya nufa. Allah ya nufe ni da zuwa gidanka.
To barka da zuwa.
Barka da warhaka.
Wannan fa shi na ga ban waye shi ba gaskiya.
Gaskiya ranka daɗe, ba za ka waye shi ba. Wannan yaro da ka gani yana ɗaya daga cikin manyan yarana, shine mai kula man da kamfanona na da kuma ma'aikatata.
Ok, to malam, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai malam.
Ah, Alhaji Kabiru, in ce dai ko lafiya?
To ba dai komai ba ne illa alkhairin nan wanda ni niyyar baka, shine na cin maka har gidanka in baka in Allah ya yarda.
A'a, Alhaji Kabiru kenan. Ina ga kamar baka ɗan fahimci bayanin da na yi ma ba. Na ce ma ba cewa na yi ba na so ba. Na ce ma akwai mabarata, akwai mabukata. Kai ka san tunda ka shigo gidana ka san cewa ba gidan matsiyaci ka shigo ba. Ka duba falo na ka gani. Ni ba matsiyaci ba ne. Akwai mabarata shi kuma ba a rasa mabukata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba, ga saƙonka.
Ok, babu damuwa Khalifa, a je na wurin. Yi sauri don Allah ka jira na wurin mota, ina nan zuwa.
Okay. To ba da.
Abun da kai ne ba ne ka ba su.
Wannan alkhairin ne wanda ni niyyar baka. Shi yasa na cin ma har gidanka, sai na baka kuma sai ka anshe shi dole.
Alhaji Kabiru, shin ana ansa kyauta dole ne? Na ce ba zan ansa ba. Eh? Shine ka biyo ni gida, ka je ofis ban ansa ba, shine ka biyo ni gida. Security, ku zo ku fidda min da wannan.
A'a, a'a, ranka ya daɗe, ba sai ta kai ga haka ba. Mai gida, a yi haƙuri don Allah.
Allah huci zuciyarka, tashi mu je. Ba sai ta kai ga haka ba. In dai haka ne, tashi mu je. Yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri. Ba sai ta kai mu ga haka ba.
Kai, ni zan zo gidanka alƙali, wai kamata za ka kalla sama da ƙasa, wai ka buɗe baki ka ce mani wai security. Kana jin labari na cikin duniya, amma nan cikin gari inda ka zo ka same ni, ka ji ana cewa Alhaji Kabiru kuɗi ajiye Allah, Allah kuma shi ka fara daɗi. Wallahi na fi ƙarfin ka ce man security wallahi. Amma ka saurari abin da zan faɗa maka. Mun haɗu da kai ɗaya, kuma mun haɗu da kai ya biyu. Ina tsoratar maka haɗuwar mu da kai ta uku, za ka san waye Alhaji Kabiru kuɗi ajiye Allah. Kuma za ka yi mamakin abin da zan tunkara tsakanina da kai. Ina maka cewa lallai mu ne idon gari. Kuma
Security, wai me kuke yi ne?
Dan kai da je,
Komai kayo shuka na sani za ka Girbewa.
Shiga gaba, bismillah.
Ka ji wannan mutumin dan Allah. Shi ana an san kyauta dole ne? Da nawa me za ka bani kuɗi? Wannan bai san waye alƙali ba kam.
Wannan ba Alhaji bane?
Sai yanzu insha Allah, eh.
Assalamu alaikum.
Eh? Wa alaikum assalam.
Ya Hujjaj.
Okay, ina zuwa, ina zuwa.
Alhaji, magana nake so zamu yi da kai.
Officer. To.
Eh, gaskiya, amma mu dan koma daga nan sai mu.
Lafiya dai ku?
Yi to wallahi lafiya kalau, alhamdulillah. Ya kasuwa? Na ji kuma ana tawa hidindimu dai. Yawwa, ka san Bello ɗan gidan kwamishinan Buba?
Na gane.
Yawwa, dama to akwai wani case da yake tsakanin ku da shi. To gaskiya abun ne ya munana. Kusan in ce gaskiya domin Allah muna buƙatar mu haɗa hannu da kai saboda abubuwa ne waɗanda ka dai duba dai ka gani da kanka.
Kai? Wannan shegen yaron sai da
Ai komai Komai na hannu da kwantar da hankalinka.
Tsaya da Allah ofisa, tsaya ofisa. Yawwa.
Komai yana hannu da. Wannan bidiyon, this is the first and the last. Wannan bidiyon shi ne babu kofi.
Saurara. Ina so mai ɗan Najeriya da Yawwa.
Ha, babu damuwa wannan. Ai shi yasa na zo na same ka saboda na riga na san cewa na ganka babu wata matsala. Insha Allah.
Yawwa, to kana ji ko kuskure ne aka samu. Kuma ni ma na san na yi kuskure, amma dan Allah ka rufa min asiri.
Babu matsala wannan, you are safe.
Yanzu ya za a yi? Nawa kake so? Ina so ka goge shi.
Babu damuwa Alhaji, za a goge.
Yawwa. To yanzu nawa kake buƙata?
Yanzu ba matsala. Ka san yanayin ofis, akwai mai gida da kuma sauran yaran su. Abin da ya kamata da yanzu kawai ka dai samun 10 miliyan da ya ofi ma dai kawai za su isa.
Ina fatan dai can ba a kai case ɗin can ba, kowa bai sani.
Komai yana hannuna. Ni iyaka kawai na sayar da zai in sallami mai gida da kuma sauran mutane. Kakkada mu Alhaji, za a goge bidiyo yanzu a gaban ka ba. Yanzu a gaban ka ka sa ofis.
Ya yanzu abin da za a yi, ka tura man shi.
Okay,
Kai ka goge shi ma, bani ma ko ganin shi bani so.
To babu damuwa, babu damuwa Alhaji, babu damuwa. Ga shi an goge.
An goge duka?
An goge Alhaji, to zan baka number office ba.
A me kake mazanzari?
A wai ai kaga tunda an riga an goge.
Nawa kace a baka?
Miliyan 10 kawai.
Miliyan 10 zan baka 15.
Okay, to babu matsala Alhaji.
Ka yi fyaɗe ga ɗiyar wani takana tasowa.
An saka ko Alhaji?
Ai ka gane su ko?
Kawai miliyan 15 da sun shiga.
To yanzu ba wannan ba. Ina so ka riƙe min amanar sirri na.
Alhaji, wannan your secret is safe with me, ka riga ka huta Alhaji. Ba ka da matsalar komai Alhaji. Ai shi ke daga ba ka da matsalar komai Alhaji. Na gode sosai Alhaji.
Kana ji na?
Ina jin ka Alhaji.
Ƙarshen wata idan baka ji alert mai kyau ba, ka dawo zan ƙara ma.
To ba matsala Alhaji. Babu damuwa Alhaji. Allah ya saka alheri Alhaji.
Gode fa.
Babu damuwa.
Kai, da fa ina cewa fa ba zan zo aikin gaba. Ka gani aikin ya man rana. Bari in kira Alhaji. Salamu alaikum. Alhaji.
Wa alaikum assalam. Alhaji Barwa, ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau Alhaji, wai albishirinka.
Ah, goro mana fari tas.
Wallahi Alhaji, Akwai abubuwan da suka faru yanzu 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 nan. Kuma ina tunanin mun cimma nasarar kai ƙarshen kes ɗin nan.
Ina sauraron ka, akwai nasara kenan kuma akwai haske.
Insha Allah, yanzu dai ka bari sai mun haɗu, zan cin maka har gida.
Ok, to babu damuwa, ina riban hanya ka, Allah ya kawo min kai lafiya.
Shikenan, nagode Alhaji.
Sai ka iso, nagode.
Tarbiyya ta uwaye ce ko ta abokai.